Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Muna jan kunnanka, wahainiyarka ta kiyaye ramar iyayen gidanmu.
Wannan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ya girmama mu, musamman mu mutanen Sharaɗa da mutanen ƙaramar hukumar Birni da jihar Kano baki ɗaya da arewacin Najeriya da Najeriya.
A siyasance ba irin mu ake barazana ba, ba mu da fargaba, ba mu da faduwan gaba. A wannan gaba ma nake gode ainihin hukuma masu shiga da fice, wato bakin bodoji.
Wannan shugaba da ka ɗauko wannan nauyi ka ɗora wannan ƙungiya, Allah ya ba mu ikon ɗauka, Allah ya sa ya aiki kafaɗa da kafaɗa da waɗannan bayan Allah da ka haɗo mu da su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kwanaki 136 gabanin fita filin zaɓe, tuni dai alƙalaman siyasar ƙasar nan suka fara sauyawa, musamman manyan jam'iyyu da ke ƙoƙarin tabbata ko kuma ma kafa sabuwar gwamnati a shekara ta 2023. Jam'iyyar hamayya ta PDP, wadda ake kallon ita ce mafi girma a cikin jam'iyyun hamayya, ta fara tallata kanta alabashi 'yan Najeriya su kasance alƙalai da zarar waccar kaka ta zo. Ko da dai ana ganin tana da nata geɓin, musamman idan aka yi la'akari da rikicin cikin gida da har yanzu ya zamar wa PDP karfan kafa tun bayan da ta bayyana karara game da rashin goyon bayan shugabancin jam'iyyar daga wasu daga cikin gwamnonin ta ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda har sai da ta kai yayi furucin cewa sai yayi duk mai yiwuwa wajen ganin jam'iyyar ta sha ƙasa a kakar zaɓen 2023. Wannan dambarwa dai ta sanya kwamitin amintattun PDP zama tare da ƙoƙarin lalubo bakin zare, zaman da shugaban kwamitin ya bayyana cewa akwai saurar na akaba dangane da sulhuntawa tsakaninsu da gwamna Wike. Sai dai ita ma jam'iyyar APC da ake kallon kamar ita ce dama-dama, yanzu haka batun kwamitin yaƙin neman zaɓen ta na cikin nasa rudanin tun bayan rashin bayyanar wasu sunaye cikin wancan kwamiti. Wai a ta 'yan Hausa, wanne ne ba wanne ne ba? Gabanin jin dukkanin yadda za ta kaya a tsakar gidan waɗannan jam'iyyu a wannan Lahadi, an jiyo ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na bayyana cewa yanzu haka babu abin da 'yan Najeriya suke jira illa dai lokaci domin dai yankewa waɗancan jam'iyyu hukunci irin na siyasa. Waɗancan kalamai dai za a iya cewa ya sosa wa wasu daga cikin mabiya APC Kano rai, musamman da Honorable Musa Ɗanzari ke faɗin wancan batu ba zai kammala cin kasuwa ba har sai sun yi tsokaci a ciki.
To da farko dai abba, ni da nake shan nono a siyasance a gidan Honorable Commissioner Musa Ilyasu Kwankwaso. A siyasance ba irin mu ake barazana ba, ba mu da fargaba, ba mu da faduwan gaba. A wannan gaba ma nake gode ainihin hukuma masu shiga da fice, wato bakin bodoji. Ai da siyasar da ake zuwa ake irin su da magaran su ina ne mutane baki su shigo. Wannan karan da aka samu kyakkyawan tsari duba da yanayin tsaro aka toshe bodan nan, ina taron yake? Taron ina yake?
Amma baka ga abin da ya faru ba?
To menene ya faru? Au kana so ka ce
Ana ganin jihar Kano ta tsaya cak fa, ba wani masaka tsinke ranar.
To jihar Kano iri-iri ne. Ka san akwai jihar Kano wanda akwai Dawanau a jihar Kano. To ƙarshen ta can ɓangaren ne a Dawanau aka yi wannan taron. Amma ina son tabbatar maka mu al'ummar jam'iyyar APC ahalin gidan Honorable Commissioner Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, taro ne a wannan gaba muke ba ma da ai almajirai ake zuwa tasha tasha. Zaka tafi da maganin sai a tsaya, Allah tsaya ba mu minti 2 ko minti 3 sai a baka jar hula. To yanzu duk jami'an tsaro na shiga da fita suka hana a shigo da mutane. Ina taron yake? Taron da aka yi shi a guje, taron fa na zo na wuce, wanda a mazauna na Musa Dan Zade nake fitacce, ya za su bar nan wuce wajen? Kaga ba sa shaida mutane. Kaka mun kara hukumar Kura Madobi Garun Malam, an samu jajirtacce zakakuri wanda tarihi zai maimaita kansa. Dama haka ake son alheri da alheri, wanda ya sa mutanen al'ummar Kura Madobi Garun Malam suka ce sun aminta sun lamunce za su sa Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, tsohon kwamishina, a gaba domin ya wakilce su a majalisar tarayya. Wannan abu cike yake da farin ciki, kuma daman haka rayuwa take. Shi yasa duk dan siyasa in ya zama irin Honorable Commissioner Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, ba mamaki zai iya zama kowane irin abu ne.
Amma ana ganin cewar ita majalisa daban take, mutum za a tura jajirtacce wanda zai iya kwato haƙƙin al'ummar da yake wakilta.
Shi tarihin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, duk mutumin da yake cin garin nan ai jarumi shi ake sani. Honorable Commissioner Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso tsoho yayi Gwamnati huɗu akalla yana da wani abu da ake kira CV, wanda ɗan jihar Kano wanda Allah ya azurta shi da hawa kwamishina kujera kujera sau huɗu.
Amma baka ganin matakin jiha kake magana, nan fa ƙasa ake magana, za ka haɗu da wannan ya zo daga can, wannan daga can.
Labari nake baka a tarihin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, mutum ne wanda karkara da birane sun ci ta gomashinsa ta ɓangaren transformer, feeder road, hanyoyi daban-daban. Ai irin su ya kamata da a ce duk inda aka ce buƙatar kakashin kanka abba ba na al'umma ban ka zo ka ce Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso buƙata ce da ke ta kaza, sai inda ƙarfin sai kare. Irin su ake nema tun farko ba a same su ba. Za ka ga abubuwa na ta goma shi wanda yake ba sai na faɗa maka ba.
Musa ɗan Zaria kenan, hadimi na musamman ga Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso. Jam'iyyar APC da a nan Kano na ci gaba da baza koma domin dai ganin laya ta yi kyan rufi a kakar zaɓen 2023, wanda wala Allah hakan ce ta sanya daga yankin Bunkure jagoran jam'iyyar Farfesa Yahaya Isa ke ci gaba da zabarin magoya baya a wannan yanki. A wannan rana dai an jiyo Alhaji Datti mazaɓar Gwamma na wasu kalamai yayin wata ziyarar ƙarfafa gwiwa tare da tabbatar da ƙulla alaƙa ta gaske ga wancan jagoranci.
Mai girma Makama, a kafa kwamiti, kana tare da mutane masu amana, saboda tsakani da Allah ga yalla nan, wannan aikin da yake wa jama'iyya a Bunkure, wallahi wani kansiloli biyar wallahi ba sa wa jama'iyya wannan aikin yadda suke tattalin mutane, saboda kana tare da dan amana. Shi kuma wancan dama abokinmu Ibrahim ina zaune, amma wallahi ya fi shugaban wani mazabar aiki, domin yawancinsu za su zo da korafi, ko ya baka kuɗin babur ko kuma ya baka kuɗin abinci, ba za dai ka tafi da yunwa ba. Ba zan manta ba, shi kansa sarkin kasuwa akwai lokacin da ya zo da magariba, wallahi ya dinga ban yan ƙauye ne, ba wai yan nan garin ba, karka ce yan wansa, ina ba su 500 biyar. Kaga wannan abin da yake yi, in yana yi ne ai kaga ƙarfafa siyasa yake. To irin su ranka ya daɗe, a riƙe su kuma a ba su fawa gaskiya al'amari, kuma a kafa kwamiti. Duk wannan aka san wannan kusa ne, an san zai iya jawo wasu mutane. To yana da kyau mai girma Makama a yi ƙoƙari a kafa kwamiti kowace mazaɓa na nemo mutane. Mutane suna son tafiyar nan, amma wasu shugabannin wasu sassa wallahi su suka bata musu rai, domin wasu ba su bar jama'iyyar ba, suna nan amma fa ba za su yi mata aiki ba. Kaga wannan matsala ce. Wasu kuma duk wannan rurumar da suke, ya kamata ka zuba idanu akan kowa. Kana da kunne amma ƙara kunnuwan ka ji mazaɓar gwamma mai take ciki, ringin mazaɓar da suke cira gaban mai suke ciki, a kawo ma rahoto. Ba ruwanka, kana da masu amana sai ka ba su aiki, a je ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Domin gaskiya al'amari mutane sun fusata. Duk wanda zai kawo ma ai ba mu da matsala, to fa gaskiya al'amari idan ka nutsu a matsayinka na farfesa akan halin mutum, to ya kamata gaskiya al'amari a tsaya a duba.
Bayan kammala jawabin Alhaji Datti ne kuma sai jagoran APC karamar hukumar ta Bunkure Farfesa Yahaya Isa ya nasa jawabin.
Godiya ta ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kukanku saboda amincewa da kuka yi na ku zo a yi wannan tafiyar ta APC kuma a ƙarƙashin wannan jagorancin nawa. Alhamdulillah, duk daga cikin ku dama kowa na san jagora ne. Alhaji Ali mun yi wannan tafiyar, Alhaji Datti mun yi, sannan Abdulmumin shi ma abokin tafiya ne, ga wani tsohon abokin tafiyar Mala Awalu. So babu wani bako duk a cikin ku. Rashin tuntuɓa da rashin jan mutane a jika ga su kansa shugabanni musamman watakila shine isa kuka ɗan yi shiru, kuka tsaya cik a guri ɗaya. Amma yanzu da na ce ai muku magana, babban al'amari ka ce ai wa mutum magana, ai masa magana kuma ya ansa ya amince din ya zo a yi abin da ya kamata a yi din, ba ƙaramar girmamawa ba ce. Don haka ni ba ƙaramin girmamawa ne a guri na ba wannan abin da kuka zo kuka yi mun, kuma ina tabbatar muku wannan tafiyar tafiya ce mai nasara in Allah yarda. Saboda shi ɗan takarar gwamna ɗinnan da aka ɗauka, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo, mutane ne wadda Bature ike cewa tested and trusted. Ma'ana mutane ne waɗanda suka taka rawa, aka ga irin rawar da suka taka a baya. Misali shi Nasiru Gawuna, duk nau'in mutanen jihar Kano babu wani wanda ka ji ya ce Allah wadai da tsarinsa. Kullum sai dai Alasan barka. Malamai suna son sa, 'yan kasuwa suna son sa, 'yan boko suna son sa, sarakai suna son sa, mata, matasa, dattawa, duk gaba ɗaya wallahi suna son wannan bawan Allah. To babban abin da ya kamata a yi shine nasarar da ake tunanin za a samu ya zama cewa mu a wannan karamar hukuma tamu muna 'yan gaba-gaba wajen tabbatar da samun nasarar mai girma Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo.
Jagoran APC karamar hukumar Bunkure kenan Farfesa Yahaya Isa. Irin wannan ziyara da an jiyo ta hatta a ofishin ɗan sarki Media Forum, wanda wata ƙungiya mai suna Bat Kashim suka kai wa wannan ofishi ziyara, har ma shugaban ƙungiyar Honorable Garba Sadiq Ibrahim ya wasu jawabai.
Kaɗan daga cikin tanadinmu shine duk Emirate Council mun shirya mata kamfaninnika guda biyu.
Kuma da izinin Allah sai sun tabbata domin a samar wa matasa ayyukan yi. Sa'an nan uwa uba, almajirai masu kokon bara, muna so su daina yawo akan titi. Ba magana yawo akan titi. Za mu killace su a makarantunsu, za a maida makarantunsu makarantun zamani da ilimin zamani da karatun Qur'ani. Shine doran abin da muke buƙata. Duk yaran kuma da baya da aikin yi, walau graduate ne, walau bai taɓa ma ilimin nasara ba, to za ya samu aikin yi, kuma sannan za mu ba shi ilimin nasara. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka tanada muka taho da su. Don haka wannan abu baɗai yadda muka taho da waɗannan wakilai guda biyu, waɗannan su ne ni a garin Kano. Ni ne wakili na wannan babbar ƙungiya a gwamnatin tarayya. To yanzu mun kafa wata ƙungiya again wanda yake ita ce take mara wa Kashin Shettima baya a duk arewacin Najeriya, 19 Northern States plus Abuja. An yi hurumin, an yadda da cewar Kano ita za ta zama uwa uba mariki, mu ne da karɓan baƙi daga dukkan arewacin Najeriya. A wannan ƙungiya an mata hurumi, headquarter ɗinta tana Yobe. Mala Buni yana da buƙata akan wannan ƙungiya, ya sa hannunsa dumu-dumu, yana kuma ƙoƙarin haɓaka ta domin Kashin Shatima. Kashin Shatima duk abin da muka yi zai sani. Kano ita ce za ta misali. So Kano za ta misali. Don haka na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da Right Honorable Ambassador Ɗan Sarki.
Honorable Garba Sadiq Ibrahim kenan, wanda kammala jawabinsa ke da wuya sai shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum, wato Honorable Babangida Amanar Ɗan Sarki, ya yi nasa jawabin.
Wannan ƙungiya ta zo da alherai masu tarin yawa. Kuma ita ƙungiyar Ɗan Sarki, duk mutumin da yake cikin jam'iyya a ko ina yake a ƙasar nan, inda ya zo jihar Kano, to in ya zo ƙungiyar Ɗan Sarki ya zo cikin ɗakinsa, ya zo cikin gidansa. Kuma wayannan shugabanni masu jiran gado da ake magana, Tinubu da Cash, da izinin Allah kamar sun ci zaɓe an gama a ƙasa gaba ɗaya. Kuma kamar yadda mai jawabi ya gabata, wai har tambaya yake, shin za a yi tallan su? To ai mu ba akan katanga muke ba, mu jam'iyya ce, kuma ba kundin kaza muka ce za mu ci ba, domin mu jam'iyya ce. Domin duk inda aka ce za ka ci kundin kaza, to ka san ka gamu da matsala da tsakuwa a cikinsa. Duk inda aka ce kana kan katanga, to wataƙila ko ka haɗo ka karya kafa ko ka karya hannu. To mu a tsakiyar jam'iyya muke, mu jam'iyya ce. Duk wanda ya taho daga ko ina yake, makoya ina yake, inda ya zo maganar jam'iyya, dan jam'iyya ne, muna goyon bayansa, kuma za mu ba da gudunmuwa 100%. Kamar yadda wannan shugaba mai albarka ya bada sanarwa, na ji ya ɗoro wa ƙungiya wani dindume man dutse, ya dan duk da abin da abubuwan da take ɗauke da su a bayanta tana ta ya ɗauko na wani nauyi ya ɗora mata shugaba. Wannan shugaba da ka ɗauko wannan nauyi ka ɗora wannan ƙungiya, Allah ya ba mu ikon ɗauka, Allah isa ya aiki kafaɗa da kafaɗa da wayannan bayan Allah da ka haɗo mu da su. Kuma mun yi maka alkawarin cewa shugaba, wannan ƙungiya za ta haɗa hannu da ƙarfe da ƙarfe, ta aiki kafaɗa da kafaɗa da wayannan wakilai naka na jihar Kano domin mu ciyar da tafiya gaba, mu ga an cimma nasara. Kuma na ji daɗi a wani jawabi naka da kake cewa ba wai a yi tallan ɗan takara a ci zaɓe ka rasa wa za ka kama ba. Ni ba na irin wannan tallan tallan. Domin dalili shine yau ka ɗauko al'umma da yawa ka taho da su, ka taho an ci zaɓe, kai kuma daman tallan wani wani kake, ba tallan shi wanda kake tallan ya san ka san shi ba, tallan wani wani. To Allah ya raba mu da shi.
Shugaban ƙungiyar Ɗan Sarki Media Forum kenan, Honorable Babangida Amanar Ɗan Sarki. Shi ma dai Adda'ullahi Baba News daga wannan jam'iyya cewa yake irin waɗancan ƙungiyoyi na tallafa wa al'umma na ƙasa, har ma ya ce yanzu haka ya ƙara hango wata ƙungiyar ta daban ƙarƙashin jagorancin Honorable Ali A. Adam.
A matsayina na ɗan jam'iyyar APC Gandujiya Buhariya Gawuniya Tunubiya, dole in yaba ma ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta na jihar Kano, Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano, a bisa yadda take shiga lunkuna da saƙuna, birni da ƙauye, tana tallata takarar mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna Uban Yaya namba biyu. Dole ne mu yaba ma shi kansa shugaban wannan ƙungiyar na jihar Kano, wato Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano, a bisa yadda ya riƙe amana mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam wal Muslimin Baba Uban Abba, kuma ya riƙe amanan mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna Uban Yahaya namba biyu. Mu da muke yan jam'iyyar APC, muke yan Gandujiya Buhariya Gawuniya Tunubiya, dole mu ci gaba da haska mu gwamnatin Ganduje da al'ummar jihar Kano irin ƙoƙarin da ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo take yi ƙarƙashin jagorancin shugabanta Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano. Don haka jihar Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne, kuma Dr. Nasiru Isu Gawuna zai zama magajin Dr. Abdullahi Umar Ganduje a shekara ta 2023 yadda Allahu. Ƙungiyar Gaskiya Matakin Nasara Gawuna Garo ƙarƙashin jagorancin shugabanta na jihar Kano, Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawallen da Latirano, ƙungiya ce ta gaskiya, ƙungiya ce ta amana, ƙungiya ce ta adalci, ƙungiya ce ta sanin ya kamata, ƙungiya ce wacce take da dandazon tarin magoya baya a portfolio local government, wa'annan suke cikin wannan ƙungiyar mutane ne jarumai, adalai, akilai, kamilai, wa'anda kuma suke yin ƙoƙarin tallata takarar mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna. Dole mu yaba mu wannan ƙungiya ta Gaskiya Matakin Nasara ta jihar Kano. Kuma daga ƙarshe ina ƙara kira ga Honorable Awwal Yahaya Ɗorayi akan cewa ka bar tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ka dawo tafiyar Dr. Nasiru Isu Gawuna uban Yahaya Namba biyu, domin Honorable Awwal Yahaya Ɗorayi halin ku ɗaya da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, kuma halin ku ɗaya da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ka shigo ka ba da gudunmuwa da kake bayarwa a tafiyar Sha'aban, ka bar tafiyar Sha'aban.
Ba wai iya Adda'ullahi Baba News ba, shi ma dai matashin ɗan siyasar nan Labaran Mai Aski cewa yake ƙoƙarin Honorable Ali A. Adam ɗin shine yayi naso har zuwa 'yan jam'iyya na ƙasa.
Dole in ƙara gode wa Allah domin abin da muke so yadda Gawuna yake mutumin kirki, ya samu jarumai matasa masu kishin al'umma, masu son ci gaban talakawa, jarumai masu kishi irin mai girma Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano. To tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tabbas Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano mutum ne jarumi mai ƙoƙari, mai ciyar da al'ummar jihar Kano gaba, kuma masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mai son a samu nasara 2023, kuma ya kafa ƙungiya Gaskiya Matakin Nasara. Ita wannan ƙungiya yawo fa take yi by what duk jihar Kano 44 local government, tana ƙoƙari tana zakulo masa waya mata da maza dan a tallafa musu kuma su taso su taimaki tafiyar mai girma Nasiru Gawuna. To Nasiru Gawuna, dan Allah dan Annabi, wannan bawan Allah shahidi ne, masoyi ne na gaske, a riƙe shi hannu bibbiyu. Wallahi Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano, idan aka nemi zindimemiyar kujera aka bashi, tabbas na san za a fitar da a'i daga rogo, al'ummar jihar Kano da matasa mata da maza za su samu nasara.
Kenan yana yi ne ba don ci gaban al'ummar jihar Kano ba, yana yi ne domin kujerar da kuke da fata a bashi.
To ka taba ji ya ce a bashi wani kujera? Ai idan mutum ya zama mutumin kirki, nema masa ake. Ai ko a addini cewa akai mutumin kirki zaka ji mutane sun fito suna nema masa wani gurbi da zai ci gaba da
Idan ya cancanta, me zai hana kawai yana zaune kwatsam a ji an kira shi an ce zo ga wani abu?
Ai akwai abubuwa da ake ƙara fito yanzu, ko malamai za a gani ana haɗa muƙabala ta malamai a tara su kowa ya karatu. A ina ake fitar da gwani a Alkur'ani? Ba sai an yi taro ba, amma kana ɗaka kana yi ba kowa zai gane ba. Amma yadda ka ji na fito ni Hayaki a matsayina na sarkin yaƙin Gandujiya kuma na ɗan sarki, duk inda ka ji na zo ina magana, wallahi gaskiya nake bi, bana bin harigido. Tabbas Alhaji Ali A. Adam Matawallen Dallatin Rano a sa shi a gaba, ya cancanta kuma jarumi ne. Allah ya bashi zindume mai kujera ya ci gaba da taimakon al'umma. Gaskiya Matakin Nasara, wannan ƙungiya ta tafi ɗoɗar. Gawuna ga Matawallen Dallatin Rano, amanarka ne.
Matashin ɗan siyasa Labaran Mai Aski kenan, Hayaƙi fidda na kogo daga APC ƙaramar hukumar Gwale. A dai wannan jam'iyya, Mustapha Jeje Sheka ya shigo da martani ga wani ɗan siyasa, har ma ya ƙara da faɗin wahainiyarsa ta kiyaye ramasu.
Mu a jihar Kano, jam'iyyar APC, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Muna jan kunnanka, wannan alaramman, muna jan kunnanka, wahainiyarka ta kiyayi ramar iyayen gidanmu, tun da kai in an baka saƙon ai kuku uku kuke rabewa. Jiya mun ji saƙonka kana cewa mai girma dubuti gwamna ba zai zama gwamna a jihar Kano ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni, sai mun yi maka fata-fata a siyasance. Muna kira a gare ka da ka haɗa ƙafafuwanka, ba ma neman ka a jam'iyyar APC, saboda kai kayi jam'iyya ta kai guda wajen uku a cikin wata ɗaya.
A matsayinsa na ɗan siyasa ba zai bayyana ra'ayinsa ba ga misali?
Wanne ɗan siyasa yana cewa wai shi malamin shugabannin makaranta Alƙur'ani mai girma, masu karatun Alƙur'ani ba haka suke yi ba. Kai mutum ne wanda an baka saƙon ma kuku uku kuke rabewa, muna tare.
Amma misali a matsayinsa na ɗan jam'iyya ga misali, anya ba a kira shi a ji menene yasa ba? Wala Allah akwai wani abu a ƙasa.
Idan ka kira shi yau ma gobe ma fita zai yi. Muna jan kunnanka.
Watakila gaza riƙe shi kenan.
Muna baka umarni, muna kira a gare ka, ka haɗe kafafuwanka. Muna tare da jagororinmu na jam'iyyar APC a jihar Kano, muna tare da mai girma dubuti gwamna kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamnan gobe da izinin Allah, alfarmar mutuncin Annabi, mai girma dubuti gwamna, sai ka zama gwamnan jihar Kano a 2023. Allah ka ba mu nasara.
Mustapha Jeje Sheka kenan, ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, Zaharawu Awwalu aka jiyo na kalaman godiya jim kaɗan bayan rabauta da tallafin ganin likita, haɗi da bayar da magani kyauta, wanda ɗan takarar majalisar tarayyar yankin Honorable Muktar Umar Yarima ya ɗauki nauyi.
Ni na zo karɓan magani ne na rashin lafiya.
Me yake daminki?
Zazzaɓi ne yake damuna da ciwon ciki.
To kuma kin ga likita?
Na ga likita, an min test, likita kuma ya auna ne, an bani maganin olsa, an bani maganin zazzaɓi, kuma na ka yara na guda biyu su ma duk an auna su kuma an ba su maganin zazzaɓi. Alhamdulillahi, an ba mu kati, mun bi layi a daki daki, kowa an ba shi magani. Alhamdulillahi, mun gode Yarima, Allah ya saka da alheri. Abin da yake nema Allah ya bashi, daman yayi kuma mun ji daɗi, Allah ya sa ya ƙara maimaitawa.
Zahara'u Awwali kenan daga ƙaramar hukumar Tarauni. A wannan rana ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da bayar da lambobin girmamawa ga wasu daga cikin jagorori a Najeriya. Daga cikin waɗanda suka amfana da wancan lamba dai akwai wakilin ƙaramar hukumar birni Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wanda shi ma ya rabauta da lambar girmamawa ta OON. Kan wannan batu Halliru Sharaɗa ya shigo tare da nuna jin daɗin sa, wanda ya ƙara da faɗin hakan ce ta sanya suke masa fatan gadon buzun gwamnan Kano.
Wannan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ya girmama mu, musamman mu mutanen Sharaɗa da mutanen ƙaramar hukumar birni da jihar Kano baki ɗaya da arewacin Najeriya da Najeriya, domin rabon da a bawa matashi mai irin wannan shekarun 30 da kaza zuwa 40 wannan kyautan tun jamhuriya ta farko da Yusuf Maitama Sule, wanda Sir Abubakar Tafawa Balewa ya ɗauka suka bashi a wannan lokacin na karamci. Ba a ƙara maimaita wannan ranar ba sai akan Sha'aban, saboda baiwa da Allah ya yi masa. Kuma wannan yana ƙaryata mutanen da suke cewa Sha'aban ya bar jam'iyyar Buhari, saboda haka ya rabu da Buhari, ba Buhari ba shi. Kuma alhamdulillahi manyan mutane ma ciki har da lamba ɗaya din na gansu sun je wajen, irin abubuwan da suke yi kuma suna ganin yadda ɗaukaka take zuwa wannan matashin. To wannan faso mun taɓa ne gara a buta kafin a kawo ta mota, domin magana kujerar gwamnan jihar Kano tana nan daram cikin ƙudurar Allah. Yadda shugaban ƙasa, yadda Allah ya nufi shugaban ƙasa ya bawa Sha'aban wannan, Allah zai nufe shi ya bashi gwamnan jihar Kano a jam'iyyar mu ta ADP mai littafi a hannun dama. Da ranar sakamako muna fatan Allah ya ba mu sakamakon mu a hannun dama.
Wai da wani misali ayyuka Sha'aban Sharaɗa zai tallata kansa ga al'ummar Kano?
La ilaha illallah, dan jarida. Ai ayyukan ma sun yi yawa. Ai ba za su faɗi ba. Kai in za mu kai gobe da kai yanzu ina gaya maka ayyukan Sha'aban, lokaci ba zai iya ba mu dama in ƙara gaya maka.
Kano fa ba ƙaramar hukumar birni bace ita kaɗai.
Amma dai jihar Kano da kake gani, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, musamman mu matasa, abin da yasa kaga muna son wannan tsarin saboda Sha'aban mutum shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri, shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na Afirka baki ɗaya, memba ne, shine mataimakin sakataren kwamitin tsaro da bayanan sirri na nahiyar Europe gaba ɗaya, sannan yana da kujera, memba ne a kujera ta duniya ta shugaban tsaro na duniya. Duk sanda za a yi wannan tsaron, Sha'aban yana da kujerar da zai je ya zauna. Wannan alheran da irin wannan ci gaban da Sha'aban yake a kansu shine muke kwaɗayin matasa mu ma Allah ya azurta mu da wannan. In Sha'aban ya zama gwamna, jihar Kano za ta samu alfarmomi da dama, domin Sha'aban matashi ne da yake da alfarma.
Halliru Man Sharaɗa kenan, ɗan siyasa a tsakar gidan jam'iyyar ADP mai littafi, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.